Zakin sunna, hawan jinin 'yan bidi'a, baƙin cikin 'yan shirka, fiya-fiyan kinnafas, Sheikh Murtala Bello Asada a yau ya yi wani tsokaci da ke da muhimmanci da nake so in yi sharhi ko tsokaci kai tsaye akan bayanan da Sheikh Murtala Bello Asada ya yi dangane da abin da ya shafi matsalan tsaro a Najeriya. Gabanin yi tsokaci ko sharhi dangane da bayanan da Sheikh Murtala Bello Asada ya yi a yau ɗin nan 28 ga watan 6 miladiya 2026. Allah ya saka masa da alkhairi. Akwai ƙaryan da yake faruwa dangane da abin da ya shafi rikice-rikice akan jagoranci ko limanci ko ajiye limanci, wanda ya tattauna akan waɗannan matsaloli, wanda insha Allah ta'ala zan yi sharhi ko tsokaci dangane da bayanan da wannan malami yayi. Wannan malami, Malam Murtala Bello Asada, yana da buƙatan addu'a a wurin al'umma. Muna kyautata masa zato na alkhairi, kuma duk yanda muke kyautata masa zato na alkhairi, ba zai kuɓuta daga kurakurai ba. Ba muna wato ainihin tsarkake shi daga kurakurai bane, amma alhamdulillah ya ba da ransa da jininsa da lokacinsa da iliminsa da tunaninsa domin ganin ya yaƙi matsalolin al'umma. Muna fatan Ubangiji Ta'ala ya tsare shi, ya ƙarfafe shi, ya ba shi kariya, ya kau da shi daga wato ainihin duk wata zalla da malamai ke samu a lokacin da suka tsaya suke doge akan gaskiya da wato ainihin karantas da al'umma. ‘Yan uwa masu kallo da sauraro cikin wannan tasha mai tarin albarka, idan yanzu nan ka fara cin karo da bidiyon mu, ka yi ƙoƙari ka danna mana alamar subscribing, ka danna alamar ƙararrawa domin kallon dukkan shirye-shiryen mu dangane da addinin mu da rayuwar mu gabaki ɗaya. Kai tsaye zan sanya mana wannan wato ainihin bayani da Sheikh Murtala Bello Asada yayi a daren yau. Sa'annan daga bisani in biyo baya da tsokaci tare da addu'o'i da fatan alkhairi ga shehin malamin namu. Ga takaitaccen bidiyon nan insha Allahu.
Yau ku kuma abin da aka son a ce muku, an maishe ku dabbobi. Yanzu don Allah, to ranar da an ka kashe sarkin Gobir, kun ji wata ƙungiya da ta yi fafutuka wurin kwato haƙƙi ne? Gwamnatin jihar Sokoto ba ta yi kwamiti ko wani iri ba, gwamnatin tarayya ba ta yi kwamiti ko wani iri ba. Shi ma wannan janar da an ka kashe, babu wani kwamiti da an kai na binciken yaya an kai, ya za a kamo waɗanda sun kashe shi. Dattawan da na Kebbi da an kashe, babu wani kwamiti, babu wani abu na binciken ya. Yanzu don Allah, wani na iya tawa ya ce ma dan kare haƙƙin bil'adama na? Wani ya isa ya tawo ya ce ma don Allah mutum ya zo kudancin Najeriya, ya zo a nan ko a Akwa Ibom ko Edo ko wani wuri cikin kudancin Najeriya, ya gwada irin abin da ya kawo mutanen arewa ka gani. Amma ga munan lalacewa ta yi lalacewa. Yau 'yan siyasa ya zama abin da a topic ɗinmu shi na kowa kariya ɗan siyasa ya kai. Don Allah, lalacewa ba ta kai lalacewa ba. Na rance da Allah, in ka koma kariya waɗannan 'yan siyasa, gara barinka da haihuwa. To da sun kai muna ni sun kai muna ga mutanen yanzu ha mutanen arewa ba sun suka yi wai a yi musu titi ba ko a yi musu makaranta ko wani abu. Abinda suka so a basa su yi noma. To ina za ka noma ana cinikin ka naira miliyan 50? Yanzu fa 'yan ta'adda ciniki suka yi, sai sun kama ka, su ba haka shi, su yi ma bidiyo, su ce naira miliyan 50. Bayan an kai miliyan 50, su kashe ka, sai an roƙi alfarma su ba da gawar. To yanzu don Allah ya kamata a zo a wa mutane kamfen, to a ce musu ni, a ce musu ga wata jam'iyya. Kamata duk wanda ya zo tallata muku wata jam'iyya, ku bashi kashi. Yanzu wani munafikin Allah na cewa ka ce abu na ce abu shugaba. Shi da yasa an ka nakasa bayan Allah, an ka ci mutum. Yau don Allah akwai ku diba fa, 'yan ta'adda aka wa gata, 'yan ta'adda aka wa gata. Shi yasa nika faɗa muku, wallahi sai mun gyara. Hadisin nan na Sauban wanda Imam Ahmad ya ruwaito, haka Imam Abu Dawud, Malam Nasiruddin Albani ya ce hadisi ne ingantacce. Wallahi abinda ka damu muke nan, al-ibra bi umumin lafzi la bi khususi sabab. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gama magana cikin hadisin. In ka ɗauki mutanen mu ka auna da hadisin, wallahi ka san cewa alamun min alamin nubuwa na ke bayyana cikin maganganun manzo Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yushikul ummamu an tada'a alaikum kama tada'a al-akalatu ila qasatiha. Wa qala qa'ilun wa min qillatin nahnu ya rasulullah? Qala bal antum yawma idhin kathirun walakinnakum gusa'un ka gusa'i sayl wa la yanzi anna Allahu min suduri aduwikum al-mahabata minkum wa la yaqdhafanna Allahu fi qulubikum al-wahana. Qala qa'ilun wa mal wahanu ya rasulullah? Qala hubbu dunya wa karahiyatul maut. Manzo Allah ya gama magana. Lalacewa ta kasa mutane su zama haka. Manzo Allah ya ce yushikul ummamu an tada'a alaikum, an yi kusa al'ummomi su yi muku taron dangi. Tsakaninku da Allah, an yi mana taron dangi ko ba a yi mana taron dangi ba? Duk wanda ya so bindiga ce da mutumin arewa yake aunawa, ba wanda da aka kashe ya zan ba a komi sai mutumin arewa. Yushikul ummamu an tada'a alaikum kama tada'a al-akalatu ila qasatiha. Annabi ya kowa iya misali, yace kamar yadda masu cin abinci suke taruwa ga kwanon cin abincin su, ya suke taruwa? Kowa ya kaɗa hannu ya ɗeba ya ɗiba. Haka za a yi muku. Ka kashe mutane, wai hira aka yi da ɗan ta'adda. Mutum nawa har kashe? Ya ce to suna kai 20. Bindiga nawa gare ka? Bindiga 10. Da ina da ina ka kai hari? Sai an gama yadda ka san wasa kwaikwayo ba a koma ji. Wai saboda an rena mutanen arewa, wai sai gashi wai manyan banza, wai ai an zo an kai ma wani dan ta'adda farmaki, har an kama uwa tai, an kama uwa tai muka son a kamo uwa tai ta kai mana hari, ƙauna tai muka son a kamo. Abinda muka cewa wai yaya jami'an tsaro suna kai hari ana kakkashe su, suna kama yan ta'adda, ina yan ta'adda da suka kamowa? Manyan banza ka sa a sake su. Mu abinda muka son mu sani, wai duk shekarun da an kai, yan ta'addar da aka kama, mista ba mu ganin an kai su kotu a hukunta su. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani ya zabura ya tambayi manzon Allah, wa min qillatin nahnu yawma idin ya rasulullah? Wai halan ba mu da yawa? Don Allah, yanzu muna da yawa ko ba mu da yawa? Amma da yawa amfanin yawan mu? Arewa mu adda yawa, amma yawan banza. Sai manzo Allah ya ce bal antum yawma idin kasir. A'a, wannan lokaci kuna da yawa. Bal antum yawma idin kasirun, kuna da yawa. Annabi ya ce walakin nakum gusa'un ka gusa isaila, sai da ku yayi ta tunkuba haki.
Menene gusa'un? In an yi ruwan sama, gebe ba yana kwaso ledodi ba? To in akwai gota, zai rufe gota da ledodi. In baka sani ba, takawa za kai. To haka mutanen arewa suke. Ka gane mu ga mu da yawa, ya Allahu akbar, amma kuma zuciyar ba ta da bambanci da zuciyar Karuna. Busassar zuciya, ba a son juna, ga makirci, ga munafuci. Yanzu wallahi baka san adadin wanda maganar gada aka ji ya kai kamar ya mutu ba. Missa wai an soki wani katon banza. In ka ji social media ta kabre ana hayaniya arewacin Najeriya, wani katon banza na barawo an ka soka, sai ka ji kawai kowa ya hito babu yadda a ci, wai ba mutuncin bayan Allah ba, a an ci mutuncin wani barawo. Don haka manzo Allah ya ce walakin nakum gusa'un ka gusa isail, sai dai ku yayi da shara tunkuba kamar tunkuba gebe. Sai manzo Allah ya kwaɗi wani abu wanda duk duniya ba wani abu wanda za ka kawo ya ba mutane irin wannan misali. Walakin nakum gusa'un ka gusa, sai manzo Allah ya ce wala yanzi anna Allahu min suduri aduwikum al mahabata minkum. Wallahi sai Allah ya cire kwarjinin ku ga zukatan makiyan tsakanin ku da Allah. Makiyan mu muna da kwarjini gare su? Muna yanzu hadan ta'addana aka magana da shi fa yana hudin ba a gano ya fi ƙarfin gwamnati, sai ya koma ya kamo. Yanzu idi yake na zai kamo wasu. Bayan ya kashe janar na soja, an zo an yi sulhun ƙarya, sulhun da aka ɗauka kuɗi ana basu. An hira da wani Ismail wanda sun ka kama shekarun baya 2024. Kun ji abin da ya ce ko? Ya ce a gaba na kwamandan su an ka zo an ka kira shi, an ka kawo mai shinkafa da taliya da kuɗi, shi kai mai bayani, ya ce kaga kuɗin da gwamnati ka bamu, ina waɗanda kuɗi ka isa muna. Don Allah, wannan gwamnati ta ci amanar mutane ko ba ta ci amanar mutane ba? Ta ci amanar mutane ko ba ta ci amanar mutane ba? Yanzu dan ta'addar riƙe da bindiga yana daji, kana bashi kuɗi, wai sai a sai hanya. Sai daga wani babba ya zo ya yi mazorai, ya tsaya da ya yi hira da yan jarida, yanzu hanyar Kaduna zuwa Abuja lahiya lau, kuma sayan ta ga yan ta'adda. Don Allah, an ji kunya ko ba a ji kunya ba? An ji kunya. Yanzu misali, dan ta'addana yana iya tare hanya ya azawa mutane miliyan 50 50, ya haɗa naira miliyan 500, sai gwamnati kuma wai ta bashi miliyan 100 ta ce ya bar hanya ta wuce. To yanzu in ya bar wannan hanya ta wuce, ba wata hanya zai koma ba? Waɗannan miliyan 100 ba bindiga zai sayi ba? Muna roƙon Allah shi isan muna gare su. Muna roƙon Allah shi isan muna gare su. Hadisin mu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce wala yanzi anna Allahu min suduri aduwikum al mahabata minkum wala yaqdhifanna Allahu fi qulubikum al wahana. Wallahi sai Allah ya jefa rauni a cikin zukatanku, zuciyarku ta mutu. Ga mutum kamar suna iya kare kansu, kamar suna iya yin wani abu, ba su iya komi, barazanar banza ta. In ka ga matasan arewa sun yi wani abu, ganga siyasa ta an kaɗa haka. In ka ga mallamai na kuwa, magana kare wani fatin siyasa ta, ba magana kare al'umma su da mutuncin jinin al'umma. Yanzu ku ba muna cikin wanga bala'i, a kashe mutane Zamfara, a kashe Sokoto, a kashe Kebbi, a kashe Neja, a kashe ina, wai sai an ka hito da tafi wai rigima masallaci. Don Allah, yanzu ana magana ana kashe rayuka, babu ranar da ka wayuwa a kai maraice ba a kashe sama da mutum 100 waɗannan jihohin ba. Kaji an kashe 20 Neja, an kashe 10 Sokoto, an kashe 20 Zamfara. Gashi na ana tare mutane ana musu, wai sai an kai mu da tafe wai yanzu abin da ya dame mu shine wai rigimar masallaci, wani malamin mu na sunna an yi abin da ba daidai ba. To me ya kamata mu yi? Kamata mu tunkari abin da shi. Wallahi in ka kalli mutanen arewa zaka ce ba su da bambanci da mi, baka da bambanci da dabbobi. Don dabba ɗaya aka ɗiba yau, a ɗibe ta gobe, a ɗibe ta jibi, kullum ce Allah ya sauka, Allah bai sauƙawa. In an yi addu'a sai an yi aiki. Shi na Ibnu Hazm cikin abin nan da yake cewa alzamu adrafa suguri mujahidan idza hayatun sara fa awwalu nafirin li alqa himami muqbilan ghayra mudbirin bisiril awali war riqaqil bawatiri. Yake cewa wato in zauna ga iyakoki na gari, wa alzamu adrafa suguri mujahidan, ina mai ƙoƙari ina kare mutane na. Wallahi ku tashi ku kwana da ku kuna kare mutanen ku. Wannan addini na addini yayin da ku kare kanku. Dan mi? Li alqa himami muqbilan ghayra mudbirin, don in haɗu da mutuwata ina yi gaba ba mai yi baya ba. Matsoraci shi aka halbi ta baya, zarumi gaba aka halbi ne. Ni an illa in kai mutuwar shahada, amma a zo a kwantar da diyarka a yi zina da ita gabanka, don Allah ba gara mutuwa da wannan hali ba? Don haka dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce wala yaqdhifanna Allahu fi qulubikum alwahana, sai Allah ya jefa rauni a cikin zukatanku. Wani ya zabura saboda takaici, yana tunanin wai wannan kaskanci zai same mu al'umma musulmi, ya ce wa mal wahanu ya rasulullah, wai wani irin rauni na zai samu lalace haka, ana kashe mu ba a komi, manyan sarakunan mu ba su damu ba, yan siyasa mu ba su damu ba. In ma an ka zaburo ana maganganu, sai su samu ɗaiɗaikun ku su raba musu yan kuɗi, sai a ce wallahi arewa ba mu da sauran wani in ba wani ba. Wai wani ɓarawo na za a ce wai arewa babu sauran wani in ba shi ba. Allah shi kare shi. Na faɗi suna duk wanda aka bini da shi nake. Kuna fahimta? Don haka dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wala yaqdhifanna Allahu fi qulubikum. Sai wani ya ce wa mal wahanu ya rasulullah, wani ne raunin da zai samu lalace haka ya manzo Allah? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hubbu dunya wa karahiyatul maut, sun duniya da kyaman mutuwa. Yan abin da ba a baka taskokin duniya, an kashe mutanenka, an sha. Yanzu ƙungiyoyin mu na addini, tsakaninku da Allah, inda za su yi matsaya guda, shugaban kasa ya isa ya saba musu? A ce ƙungiyar Izala Jos da Izala Kaduna da Qadiriyya da Tijjaniya da sauran ƙungiyoyin addini, shin wayan ta'adda in suka zo suna bambancewa tsakanin dan Izala da dan dariƙa? To a ce sun yi matsaya guda cewa shugaban kasa ko a ƙone mutanen da addazuzzukan ga, ko kuma dukkanin mu arewa a juya ma baya, tsakanin ku da Allah an tace ba ta kadawa. Amma ni ka faruwa ya riga ya sani, in ma an ka samu wasu jajirtaccen malamai sun ka tunkare shi da wani abu, su ɗan siyasa malamai suka zuwa su sai da in ka soki ɗan siyasa ni akai dan siyasa aka samu ya samu yara ne su zo gidan rediyo su mai san martani. Yanzu in ka soki dan siyasa, malami aka samu, in dan dariƙa kake sai a samu malami dan dariƙa ya koma shi kai maradi, in ahli sunna kake sai a samu ahli sunna dan uwanka yayi ta buɗe idanu, sai a rance da Allah ko da kai ƙarshe sai a ji an ce wani katun banza ka soka. Kuna fahimta? Ku ɗauki misali su Dr. Bashir Ali Umar na Kano, Allah ya kara ma wannan da ci da lahiya, da sun kaga illar wannan gwamnati da bannar da takawa addini, sun ka tunkare ta, sun ka ce abu kaza da kaza ba daidai na ba, a gyara. Kusa abin da yan siyasa sun kai, wallahi sai sun hakoma sun ka daki wasu malamai, sun kai wani group daban. Ni aka so su kalubalanci su da Bashir Ali Umar.
Don Allah, Allah lalace ko ba lalace ba? Muna roƙon Allah ya kare mutuncin malaman mu. Muna roƙon Allah, waɗannan 'yan siyasa, muna roƙon Allah, in suna shirya, Allah ka shiryar da su. Ya Allah, in ba su shirya, Allah ka kare su. Ya Allah, duk wani da ya zama ma arewa ƙarshen gada game da harkar tsaro, muna roƙon ka Allah ka yi mai kariya guda. Ya Allah, in siyasa yake, ka kare siyasa ne. Ya Allah, in buƙata gare Allah ka biya ta. Ya Allah, muna roƙon ka Allah, da sunayenka da sifofinka, gwamnatin da ta Bola Tinubu, in tana gyaruwa, Allah ka gyara mana ita. Ya Allah, in ba ta gyaruwa, Allah ka ɗauke Bola Tinubu a huta. Ya Allah, in ba ta gyaruwa, Allah ka ɗauke shi a huta. Ya Allah, in Bola Tinubu na son ya zama muna musiba a arewacin Najeriya, Allah ka ɗauke shi a huta. Ya Allah, ka yi muna magani ne. Ya Allah, ka yi maganin waɗanda sun kashe shi kangaranci. Allah da ya maganin Fir'auna da Hamana da Karuna yana iya maganin Bola Tinubu da kabilan ina ko bai iyawa? Ya Allah, ka kare su. Ya Allah, ka kare su. Allah, ka jarabe su da faɗuwa zaɓe. Allah, ka sa kafin shagu ya faɗi sama ka faɗo. Subhanakallahumma.
Wato wannan mummunan jarabawa da ake ciki na matsalar rashin tsaro zai iya zuwa har kanka kai mai saurare na, zai iya zuwa har kan duk wanda kake ganin sa, domin in kana jin kai babba ne a ƙasar, an kashe makamancinka. In kai babban jami'in tsaro ne, an kashe babban jami'in tsaro. In kai babban malami ne, an kashe babban malami, shugaban Izala ma na gari guda. In kai kana jin ka ɗan siyasa ne, an kashe shugaban jam'iyya. To kai kana ga waye ya rage? Talakawa ko dama su kullum su ake kashewa. To amma bayani da yasa na ce Malam Murtala Bello Asada ya yi tsokaci, ya yi bayani mai matuƙar muhimmanci, shi ne dangane da abin da ya shafi wannan matsala ta tsaro ta siyasar kafirci ta dimokuraɗiyya. Inda da a ce duk wani mai rawanin malanta, duk wani mai rawanin malanta, ko a Izala ko a ɗariƙa ko ma a menene, domin su waɗannan masu kashe mutanen ba sa duba waye ɗan Izala, waye ɗan kaza, waye ɗan kaza. Za su zo da murya ɗaya da sauti ɗaya cewa shugaban ƙasa ko a gyara ko su yi kada shi. To amma a lokacin da mutum ɗaya zai yi wannan da'awan, wani ne daga cikinsu za a biya sa ya zo ya yaƙe su, wanda har ya buga misali da Dr. Bashir. Allah ya saka wa malam da alkhairi. Sa'annan abin da ya shafi tsokaci na biyu dangane da abin da ya shafi rikicin masallaci, wanda akramakallah, wannan rikicin masallaci abu ne mai faɗi wanda ba a lokaci ɗaya aka fara shi ba, wanda tabbas zub da jinin da ake yi bai kamata a ce wannan wato ainihin saɓani ko kuma abin da ya taso wanda yake kullum ana fama da shi zai kau da hankalin mutane dangane da wannan ba. Eh, haka ne, amma shi kansa rikicin masallacin muna ganin na da muhimmanci, ko da yake bayi da wani muhimmanci ga waɗanda suke nesa, amma yanda 'yan bid'a suka yi ca ɗin nan, ko shakka babu ya kamata a samu waɗanda za su yi magana a kai. Amma muhimmancin rai, rai da ake kashe wannan ya fi wannan. Muna fata Allah ya saka wa malam da alkhairi. Ba zan yi dogon tsokaci ba, iya abin da nake ɗauke da shi kenan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.